Nous prenons cette fois-ci Monsieur Larbi depuis la France. Allô ?
Bon, bonjour Madame Siké Doumbé.
Bonjour.
Je voudrais juste dire que j'ai eu ouï dire que le remplacement de ce drone par l'Algérie va être effectué. Donc je l'espère de tout cœur. J'espère vraiment que notre président, Monsieur Abdelmadjid Tebboune, va faire le nécessaire pour remplacer ce drone et en envoyer un neuf au Mali. Le peuple malien, le gouvernement malien, le président, Monsieur Assimi Goïta, et notre frère, ce sont nos frères, l'AES, ce sont nos frères. Nous allons jamais nous dissocier de l'AES. L'Algérie fait partie intégrante de l'AES, il faut le savoir. Ça, il y a beaucoup de gens qui ne le savent pas. Il y a beaucoup de propagandes qui se font à l'encontre de l'Algérie. L'Algérie est là pour soutenir l'AES et le développement de l'AES. Au contraire de nos voisins de l'Ouest. Je ne les citerai pas. Nous sommes pour la décolonisation de tous les pays sous le joug occidental et américain. Il faut bien le comprendre. Mais nous avons des stratégies, nous ne pouvons pas dévoiler toutes les stratégies diplomatiques et les stratégies du gouvernement algérien pour pouvoir tirer son épingle du jeu. C'est
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau masibti, yau samdi ce, 13 ga wata na 10 na musulunci Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai da 12 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka ji wannan labaru da harshen Turanci, Alger ta nemi za ta sayi drone, wannan jirgi da ta kakkaɓo, wanda duk duniya ta yi ittifaki akan Alger ita ce abbata da gaskiya, domin jirgin Mali bai shiga a cikin yankin ta ba na Tinzawatan da take cewa. To yanzu dai ta ce za ta sai ma Alger, abin nan, Mali jirginta, kenan ta yarda ta yi kuskure, kenan za ta gyarawa. Wannan shine wato ƙarhin haɗin kai. Na faɗa muku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna ma ya'kulu zi'ibul qasiya. Kyarkeci tana ce wa akuya da ta hita daban na. Duk inda ka hita daban kai kaɗai, an ka ce da kai na za a yaƙi, to ana cin galaba a kanka. Amma duk inda an ka haɗu wuri ɗaya, ga Niger, ga Burkina, ga Mali, to Alger za ta shiga halin ƙaƙanikayi. Saboda waɗannan ƙasashe guda uku, in suka liƙe sararin samaniya su kawai, a tsaya ga sararin samaniya ta Niger, Burkina, Mali, sun ka ce jirgi daga Alger ba zai biya ta nan ba, Alger ta shiga halin ha'ula'i. Wannan shine abun da take jin tsoro. Kuma wallahi inda ba su ga haɗin kai na AES ba, Burkina, Niger, ga Mali, wallahi ba za su yi haka ba. Saboda mutane na masu busassun zukata, mutane na waɗanda suke so su yi ma mutane yadda suke so a rayuwa. Ana fahimta? To saboda haka wannan nukuta, niya so in yi jan hankali guda biyu. Na farko akan AES. Lokacin da Niger ta yi sanarwar cewa za ta jaye jakadanta daga Alger, wasu waɗanda ba su san inda ake ba a cikin Niger sun tashi suna haushi. Ko da yake waɗannan daga haushi, haushi na suke yi don wasu 'yan siyasa, ba haushi na suke yi ba na kishin ƙasa. Wasu manuhohi na a cikin zuciyoyinsu Allah ya sani. Kun manta da lokacin da Alger, abin nan, Mali da Burkina an ka taso, an ka ce za a yaƙi ƙasar Niger, Najeriya da ita da ECOWAS da Faransa, an ka yi wab ga Niger, an ka ce an ba Niger ɗan lokacin da za a iya zakwa duk a rududdige kowa da kowa, a ƙwace mulki a maida shi ga wanda ake da buƙata, wanda shi na an mai gata a wurinsu. Burkina da Mali su suka yi tsaye-tsayin daka, suka ce wallahi duk wanda ya bugi ƙasar Nijar, To ya tabbatar da ya buge su da yaƙi da suna za a yi. A wannan lokaci ba a aza ƙungiya ba ta AES, sun ka ba da haɗin kai, sun ka ba da goyon baya, suka yarda in za a yaƙi Nijar har da su za a yaƙi. Saboda girma Allah, in kana da imani, in kana da hankali, in kana da ɗiyautaka, wace rana ce ɗaya daga cikin ƙasashen nan guda biyu wani abu zai samun su, sai mu Nijar mu koma ganga mu cangace mu ce mu ba da mu ba? Akwai ɗiyautaka a ciki? Akwai ɗiyautaka a ciki? Ka ba kanka amsa. Tun ba a yi ƙungiya ta AES na sun ka ba da rayuwarsu ga Nijar lokacin da kowa ya ƙi mu, ana muna barazana, ana tattala idanu. Sozawan Najeriya na ce a ba su dama, sun shirya tsaf su zaka su yi lugudan wuta su kashe kowa. Ga Faransa can tana tattala ido, ga Hajiya Babba can tana kuhon baki an ce marasa dalili. Yau ina Hajiya Babba, yau ina Faransa, yau ina ECOWAS? Duka Allah maɗaukakin sarki ya juyar da al'amuran waɗannan ƙasashe daga ƙasar Nijar. Suna nan suna makirci a ƙasa-ƙasa, amma Allah yana mai san musu da makirci su. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah na mai san musu da makirci. Da haka Allah, duk wanda ya kulli makirci ga ƙasar Nijar, Allah ka mai san masa makircinsa. Ya Allah, duk wanda ya kulla ma AES makirci, Allah ka kulla masa. Ya Allah, duk wanda ke da buƙata ya ga tarwatsewa AES, Allah ka tarwatsar da shi. Ya Allah, duk wanda ke so ya ga daidaito AES, Allah ka daidaitar da shi. Ya Allah, duk wanda ke so ya ga tozarto AES, Allah ka tozartar da shi duniya da lahira. Ai wannan shine babban bakin cikin makiya 'yan siyasa, karnan farauta Turawa, karnan farauta 'yan siyasa suna bakin ciki da aka haɗu aka yi wannan ƙungiya ta AES. Saboda sun san da duk ƙasar da za ta tinkara wa'annan ƙasashe guda uku, to wallahi sai ta koma ta zamna dangalgal da gutsunta. Saboda ta san da in ta bugi ƙasa guda, wa'annan ƙasashe guda biyu gaba ɗaya su ma za su shiga a cikin yaƙi. Wannan haɗi ba su raida da shi ba, ba su son shi yau wala gobe, saboda ba haka sun kaso ba. Sun so Nijar tana ga kanta, Mali tana ga kanta, Burkina tana ga kanta, sai su yi musu ɗauki ɗaiɗai. Eh, kai da an munafiki ka san salon yaƙi, balle mu da an musulmi wa'anda Allah da kanshi ne ya karantar da musulunci yadda ake yaƙi, ya karantar da musulmi makircin munafukai. To wannan shi na saka ga kullun ransu shike ɓaci game da ƙungiyar ta AES, saboda ba su da buƙatar su ga an haɗu wuri ɗai. Domin duk ƙasar da ta zaburo, in ana mutum daban-daban, Nijar daban, Mali daban, Burkina daban, sai a yi muna ɗauki ɗaiɗai. Amma yanzu akan barazana ma kawai in ka jawo ƴan ga ƙasashe sun kace sun rihe sararin samaniyar su, jirgi iya hito daga kowace ƙasa taka ba zai bi sararin samaniyar su ba, wallahi an kuntata maka. Su sun san haka nan, in kai baka sani ba da kake jahili. Wannan kenan. Saboda haka muna nan baya ga Burkina da Mali 100%. Duk abin da zai ci su zai ci mu gaba ɗai. Saboda sun so mu lokacin da kowa ya ƙi mu, sun ba da rayuwarsu gare mu lokacin da kowa ya jaye. Da haka ɗiyautaka shi na muna nan tare da su. Duk abin da zai ci su shi ci mu. Wannan kenan na farko. Na biyu, a jiya na yi bayani akan raguna da ake ta saye ana hita ƙasashen waje, Alger na yankin Tawa, an ce yankin Tawa nan yankin Azawak, abin da ya shahi ɓangaren su Taza, su Tiliya, su Talamsa, su Cintabaraden, su Abalak mai kumandan, duka yankin ganatawa suna kwasa bisa shi ana hita da su ƙasashe. Ana yi da su wato ƙasar Alje, daga Alje ana shiga da su ƙasar Faransa, duk muna da labaruka. Wannan har ya sa bisashe su yi tsada a cikin garin Tawa. Kuma nan da wani lokaci in hukuma bata ɗauki mataki ba, a Nijar gaba ɗaya za ta jiya. Saboda bisashe ana samo su na mafi yawa daga yankin ganin Azawak ɓangaren Tawa. Wasu daga cikin karnan farauta 'yan siyasa sun hito suna haushi sun ce don me za a cewa haka. Abinda suka guri iri yadda sun ka saba a kai sallah babba muna raye, talaka shiga za sayan rago, su hito social media suna ɗaukar raguna suna gwadi cikin yanar gizo suna raguna su yi tsada ikon cani suna tattala ido. To munafukai, an gane ku, an gane ku.
Suna jira irin wata rana wadda talaka zai zuwa da jika ta 50 ya rasa tumkiya, suna ɗoka ga bidiyo yadda kun ga suna ɗoka istasai istasai suna tura saboda munafunci. To haka za su koma ɗoka wa'annan raguna suna tura a cikin social media, suna faɗa ma duniya wa gashi ikon Cani talaka bai iya sayan rago ba. Kuma alhali ba Cani ya mai da raguna sun kai tsada ba, sun san inda aka ɗauka su ana tahiya da su. Da haka hukuma ta ɗauki mataki, kuma insha Allahu muna da yaƙinin za a ɗauki mataki a tare kowace hayya a hana raguna hita. Ita kanta Alger tana zan ɗauka irin wannan mataki da ƙasashe ta hana abubuwa masu muhimmanci cikin ƙasar, ta ce ba a hita da su, ta aza doka. Saboda mi? Saboda talaka ya amfana da abin ƙasarsa. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar AES, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.